بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau Talata, 13 ga watan Ramadan, hijira 1444, daidai da 4 ga watan Afril, miladiya 2023. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Muna cikin Juzu'u Sani a firiya da tafsir na Maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Shafi na 304, muna cikin Suratul Araf, za mu tashi aya ta 118. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baƙi, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. أيوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. زادكم الله مغفرة وفائدة ورحمة وتوفيقا وسترا ورعاية. Barkanmu da azumi, barkanmu da yau. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fagulibu hunalika wanqalabu sagirin. A jiya idan ba a manta ba, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya mana an zo filin gasa. Za a yi gasa tsakanin ƙarya da gaskiya. Za a yi gasa tsakanin annabta da bokanci. Za a yi gasa tsakanin duhu da haske. Za a yi gasa tsakanin mu'ujiza da tsafi.
Za a yi gasa da Allahn holoko da Allahn gaskiya. Allahn holoko shine Fir'auna. Allahn gaskiya shine mahaliccin sammai da ƙasai da dukkan halittu baki ɗaya. To an taru za a yi gasa. Bokaye sun zo sun ci abinci, an soke raƙuma, an yanka shanu, an yanka tumakai da awakai, ana ta bishasha. Za a kunyata Annabi Musa alaihi salam da shi da Ubangijin shi. Bokaye sun taru, Annabi Musa shi ma ya zo. Ala nabina alaihi salatu wassalam. Da aka zo saboda barazana irin na bokaye, to kai za ka fara ko mu za mu fara? Wai ana so a kashe Annabi Musa jiki, ana so a sa gwiwarsa ta yi sanyi. Imma an tulkiya wa imma an nakuna nahnul mulqin. Ko dai kai ka fara ko kuma ya zamanto mu ne za mu fara. Sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce ku fara. Sai suka saki sanduna da igiyoyi na tsafi da ƙulumboto da siddabaru da rufa'ido da tsafi da yama-yama. To, Annabi Musa shi kansa sai da ya tsorata. Ganin abin da ya faru, sai Annabi Musa ya ji tsoro, amma tsoron ɗan kaɗan, ba wai tsoron kada ƙarya ta rinjayi gaskiya ba, ba wai tsoron kada duhu ya rinjayi haske ba, ba don tsoron kada Allahn holo ko ya rinjayi Allahn gaskiya ba, a ba wannan ba ne. Abinda Annabi Musa ya ji tsoro shine kada fa mutane su ɗauka shi ma sandarsa ta mu'jiza tsafi ce. A tunda ya saki ta zama macijiya, bokaye su ma sun saki tazu ta zama macijiya, to me bambanci? Kaga sai a yi kuɗin goro, sai a ce dukka tsafi ne kawai. To abinda Annabi Musa ya ji tsoro kenan, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa wahayi, wa auhayna ila Musa an alqi asak. Sai muka yi Annabi Musa wahayi muka ce kai dai kwantar da hankalinka, saki sandarka kawai, ka sa ido kai kallo, mu za mu ƙarasa aikin. Yana sakin sanda fa iza hiya talaqqafu ma yafikun fa waqala haqqu wa badala ma kanu ya'malun. Ja al haqqu wa zahaqa al batil. Annabi Musa yana sakin sanda ƙwaya ɗaya, su kuma bokaye ne mutum 600 aka gayyato akan mutum ɗaya. Taron dangi aka taro matsafa, bokaye masu ƙulumboto, matsafa suka zo da sandunansu da igiyoyi su 600. Da suka saki sanda sai ga filin gasa ya cika da macizai birjik. Da Allah ya wa Annabi Musa wahayi ya saki sanda, yana saki fa iza hiya talaqafu ma yafikun. Kawai sai ta dinga bin macizansu tana haɗewa, ta dinga bi tana haɗewa. Su ma macizan da suka ga sanda ta zama macijiya guduwa suke, tana bin su tana kamowa, sai da ta cinye su tsaf. Sai Annabi Musa bi ta kama, kawai sai ta dawo sanda kuma bata kumbura ba. Ta cinye macizai 600 amma bata yi ƙiba ba. Kaga a nan su kansu matsafan sai suka gano cewa lallai wannan al'amari ne na Allah. Domin kuwa fasihiru la yumkinu an yi adimal mawjuda, bai yiwuwa tsafi ya ƙarar da abin da yake akwai. Dan tsafi babu shi, bokanci babu shi, rufa'ido babu shi, ƙulumboto babu shi, siddabaru babu shi, yama-yama ma babu ita. Saboda haka ba zai yiwu su ƙarar da abin da akwai shi ba. Wannan shi ya gwada cewa sandar Annabi Musa alaihi salatu wassalam mu'ujiza ce, don kuwa ta zo ta ƙarar da su, ta cinye su tsaf, Sannan kuma ta koma yadda take. Su bokaye sai suka gano cewa kai, inna ma gayatu sihiri an yuriya shay'an wanda yake ma'aduman. Gaya sihiri ko tsafi ya nuna wa mutane abin da yake dama babu shi, ba abin da yake akwai shi ba. Walam maftala'at asa Musa isiyuhum fasarat adaman fahamu jami'an anna haza ayatun min ayatillah. Lokacin da sandar Annabi Musa ta ƙarar da su, ta cinye, ta haɗiɗe, sai matsafa suka gano kai, jayayya da Musa fa wahala ne. Wallahi wannan ba tsafi ba ne, aya ce daga ayoyin Allah. Wa kanu fa'iqina fi sihiri. Kuma waɗannan bokaye duk Misra babu matsafa irinsu, sun san komai. Sai suka gano cewa wannan lamarin ba tsafi ba ne, saboda haka fagulibu, fagulibu, sai aka rinjaye su. Hunalika, a wancanan filin gasa. Fagulibu, sai aka rinjayi Fir'auna da mutanensa matsafa bokaye, hunalika, a wancanan filin gasa. Wankalabu, sai ga matsafa sun juya sagiri na ƙasƙantattu, sun kunyata. Guliba Fir'auna, an rinjayi Fir'auna wa ƙaumahu, da shi da jama'arsa, waraja'u, sun koma gida zalili na ƙasƙantattu. Wa ulqiya.
وألقي السحرة ساجدين.
Wa ulqiya saharatu sajidin. To, matsafa suna ganin sandar Annabi Musa ta haɗiɗe macizansu da igiyoyinsu, sai suka gano wannan lamari ne na Allah. Wa ulqiyas saharatu, sai bokaye suka faɗi ƙasa, gwiwa biyu biyu da tafin hannu biyu, goshi ya taɓa ƙasa, sajidina, suna sujada ga Allah. Sajadar saharatu. Daga nan sai bokaye matsafa sai suka yi sujada, suka tuba, suka musulunta. Wahum sittu mi'a, su 600 baki ɗayansu ba wanda ya rage, dukkansu 600 suka musulunta, suka bi Annabi Musa. Sajadu lillahi tabaraka wa ta'ala, suka sunkuya wa Allah mai girma da ɗaukaka, suka ce Allah mun tuba. Ƙalu.
قالوا آمنا برب العالمين.
Ƙalu amanna bi rabbil alamin. Baki ɗayansu amanu kullan, sai suka yi imani baki ɗayansu. Ƙala Fir'aunu, sai Fir'auna da ya ji sun ce amanna bi rabbil alamina, mun yi imani da ubangijin talikai, sai Fir'auna ya murmushi ya ce rabbul alamina ana ni ko rabbul alamina ni kenan, ai ni ne rabbul alamina ai. Wato kun sallama mun ko kun bi, to kun kyauta bokaye, kun kyauta, kun kyauta. Rabbul alamin ana, rabbul alamin ni ba. Qalu, sai suka ce Allah ya kiyaye mu bauta wa Allah holoko, ba kai muke nufi ba. Wa suke nufi?
رب موسى وهارون.
Sai suka ce ubangijin gaskiya muke nufi. Wane ne ubangijin gaskiya? Rabbi Musa wa Harun, shine ubangijin Annabi Musa da kuma ɗan uwansa Annabi Harun. Me yasa suka fara faɗin sunan Musa kafin Haruna alaihi salatu wassalam? Me yasa ba su ambaci Haruna ba? Ai Annabi Haruna shine babba, shine babba, amma suka ambaci sunan Musa kafin Haruna. To shine Shehu radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin yake gaya mana dalili anan, yace qaddamu Musa. Abin da yasa wato bokaye suka fara gabatar da sunan Musa, li'anna Musa ma malakahu fir'aunu qat. Shi Annabi Musa Fir'auna bai taɓa mallakarsa ba, tunda Annabi Musa yake bai taɓa zama bawan Fir'auna ba ko so ɗaya. Amma Annabi Haruna ya taɓa zama, yana cikin wanda suka bautawa Fir'auna, amma ba bauta ta ibada ba fa, bauta irin ta aikin wahala. Fir'auna ya bautar da Annabi Harun matuƙar bauta. Shi ko Annabi Musa ma yarima ake ce mai fa, ɗan sarki, ɗan sarki. In aka hango shi ya to ya ce ga yarima nan, ga yarima nan, ɗan sarki ya to. Isra'ili amma ɗan ƙibɗi. Saboda haka shi Annabi Musa bai taɓa yin bauta ƙarƙashin Fir'auna ba. Wa amma Harun, amma shi annabi Harun kana sabaqa lahu ubudiyatul li Fir'auna. Ya taɓa yin waɗansu shekaru da ya zauna ƙarƙashin bautar Fir'auna, bauta ta aikin wahala. Wa amma Musa, amma kaga Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ma marra alaihi yawmun, bai taɓa cin karo da rana ɗaya ba, kana abdan li fir'aun, wanda zai sa ya zama bawa ga fir'aun. Fali haza, saboda haka ne qaddamu Musa, bokaye da matsafa suka gabatar da Annabi Musa, suka ce rabbi Musa wa Harun, wa huwa asgaru min Harun. Alhali Annabi Musa shine kanin annabi Harun. Sai suka ce rabbi Musa wa Harun, ubangijin Annabi Musa da Annabi Haruna muke nufi, ba Allahn holo ko irinka ba. Allah ya kiyaye mu riƙi Allah matsoraci, Allahn da macijiya za ta bi shi ya gudu yana tusa. Allah ya kiyaye mu riƙe shi Allah. Suka ce ba kai muke nufi ba, rabbi Musa wa Harun muke nufi. Fa'alima Fir'aunu, to daga nan ne mai martaba sarki Fir'auna ya gane annahum la ya'anunahu, cewa waɗannan mutanen fa ba shi suke nufi fa rabbul alamin ba fa, rabbul alamin na Musa fa ba fa shi ba. Qala Fir'aunu.
قال فرعون أهامنتم به قبل أن آذن لكم إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون.
قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون. To da Fir'auna ya gano ba fa shi ake nufi rabbul alamin ba fa, a ubangijin sammai da ƙasai ake nufi ba shi ba, sai ya fusata, ya tunzura, ya ƙule, ya shaƙa, yana huci, yana mazurai, wani kumfa na fita daga bakinsa. Da ya gama huci, shedan ya masa wahayi, dama shine ubangidansa. Ƙala Fir'aunu, daga nan sai Fir'aunu ya ce amantum bihi, ku sake faɗa in ji, kuka ce kun yi imani da Musa qabla anazana lakum, tun kafin ni mai martaba sarki in ba ku umarni ku yi imani da shi. Inna haza, na gano karatun, inna haza allazi sana'atumuhu, na gano wannan abin da kuka aikata yanzu, la makrun, wallahi makirci ne, makartumuhu, da kuka shirya da ku da Musa za ku aikata shi fil Madinati, a cikin birnin garina, litukhriju minha ahlaha, domin ku fitar da ƙibɗawa da ke cikin birnin garin Misra. To shikenan, fa saufa ta'lamuna, wallahi za ku gane kuɗa ku, za ku ɗanɗana kuɗa, duk sai na yi maganin ku. Fa saufa ta'lamuna ma yanalukum minni, da sannu za ku san abin da zai same ku na wahala da azaba daga gare ni. Wato abin da ya faru, ana gobe za a yi gasan, Annabi Musa ya shigo, da ya zo sai iske sansanin matsafa. Fir'auna ya sa a yanka musu shanu, a soke musu raƙuma da awakai da tumakai, ana ta ciye ciye, ana shaye-shaye. Da Annabi Musa ya zo alayhi salam, sai aka fara nuna shi, Ga mutumin nan ya zo zai tuba, ga nan ya zo, ya zo ya karya, ga nan ya zo zai tuba. Annabi Musa da ya zo sai ya ce ina babban ku? Sai aka nuna babban matsafa, sai ya ce dama ina da magana ne. Ya ce me maganar ka? Ya ce ina so in tambaye ka, idan gobe Allah ya kai mu aka zo gasa, idan kuka rinjaye ni zan sallama muku, kuma ku yadda idan ni na rinjaye ku za ku sallama mun ku bi Ubangiji na wanda ya aiko ni. Sai aka bushe da dariya, aka ce ka ji yaro wai mu sallama mishi. To amma tunda ya faɗi haka, mu je mu je mun ji, amma ka sani fa tsafin da muka zo da shi, to ko aljanu ne suka sauko muka buga da su, yadda suka gan mu haka za su ban mu, balle kai. To ashe Fir'auna duka yana kallo sanda ake ganawa da Annabi Musa alayhi salatu wassalam da kuma bokaye. To shine huwa Fir'aunu bil amsi, shi mai martaba sarki Fir'auna a jiya marra bis saharati, ya ci karo da matsafa bokaye. Wa kana Musa da khala alaihim, Annabi Musa ya shigo wurin su, wasu alam yana tambayar su, idza galabtukum takununa muslimina, idan na rinjaye ku za ku shiga musulunci? Qalu na'am, sai suka ce ƙwarai kuwa. To wannan abin da ya faru shine qala Fir'auna, sai Fir'auna ya ce inna haza makrun makartumuhu qabla hazal majlis. Dama kun haɗa baki, ai na gan ku jiya, na gan ku jiya kuna tattaunawa, dama makirci kuka shirya, kaza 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 kaza. Wannan hadisi ne. Qala Suddi fi tafsirihi bi isnadi al-mashhur an Ibn Mas'ud wa Ibn Abbas wa ghayrihima min as-sahaba fi qawlihi ta'ala inna hadha lamakrun makartumuhu fil madina. Qala iltaqa Musa alayhi salam wa amiru as-saharati faqala lahu Musa ara'aytuka in galabtuka atu'minu bi wa tashhadu anna ma ji'tu bi haqqun? Qala as-sahir la'atiyanna gadan bi sihrin la yaghlibuhu sihrun fa wallahi la in galabtani la uminanna bika wa la ashhadanna annaka haqqun. Wa Fir'aunu yanzuru ilayhima. Qalu falihaza qala ma qala. Saboda haka ne Fir'auna ya faɗi abin da ya faɗi. Mai so ya ga wannan ya duba tafsirin Ibn Kasir, juz'i na 2, shafi na 239. To da Fir'auna ya ga bokaye da matsafa sun sallama wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, sun miƙa wuya, sun musulunta, sai ce inna haza la makrun makartumu fil madinati litukhriju minha ahlaha amma fa sawfa ta'lamuna. Wallahi da sannu za ku san abin da kuka aikata su ba da wuri, da sannu za ku san abin da kuka aikata. Law qad anna aydiyakum.
لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين.
لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين. ها فرعون rai ya ɓaci, an ji kunya. Sai Fir'auna ya ce musu, na gano makirci kuka shirya da ku da Musa, kun haɗa baki a jiya, ai na gan ku, saboda haka ku shirya. La uqaddi anna aydiyakum, wallahi sai na yayyanke hannayenku na dama, wa arjulakum, da kafafuwanku na hagu, min khilafin, daga saɓani, wato wurin yankewan zan sassaɓa, wasu in yanke musu hannayen dama kafafuwan hagu, waɗansu hannayen hagu kafafuwan dama, shine min khilafin, wato daga saɓani zan sassaɓa, yankan ba iri ɗaya zan yi ba. Yadu kulli wahidin al-yumna, zan yanke kowannen ku hannun dama, wa rijluhu al-yusra, ƙafa kuma ta hagu. Sannan bayan na yayyanke hannaye da ƙafafuwa, summa la usallibannakum ajma'in, sannan zan tsitsire ku ajma'ina gabaki ɗayan ku fi juzu'in nakhl, a jikin icen dabino. Bayan na yanke hannaye Na dama, na yanke ƙafafuwa na hagu, gangan jikin kuma zan tsire shi a jikin icen dabino. Shine summa la usallibannakum ajma'in. Law qatti'anna aydiyakum wa arjulakum summa la usallibannakum ajma'in fi juzu'in nakhl. Zan yayyanke hannayenku na dama, ƙafafuwanku na hagu, sannan in tsire gangan jikinku a jikin itatuwan dabinai baki ɗayanku. Ƙalu.
قالوا إنا إلى ربنا لمنقلبون.
Ƙalu inna ila rabbina lamunqalibun. Sai boka suka ce amma dai an ji kunya. Allahn holoko, baka da komai da ka iya sai dai azaba. Shi Allah Musa yana da rahama sannan azaba, amma kai azaba zalla kake da shi. Saboda haka ba abin da ya dame mu da azabtarwarka. Ƙalu sai suka ce inna ila rabbina munqalibun. Mu dama matafiya ne, tafiyar mu kuma zuwa ga ubangijinmu take tikewa. Don haka iza fa'alta haza, in ka aikata mana wannan azabar da kace zaka yi, zaka yanke hannayen dama, kafafuwan hagu, to ai ka rage mana tafiya, dama wurin Allah zamu. Haka kuma ka ce zaka kashe mu, kana kashe mu mun je wurin Allah. Dama hanyar tana da tsawo, zaka mai da ita shortcut. Saboda ka ba matsala. Sarki Fir'auna, yi abin da kake so ka yi. Wai shi yana zaton wannan azabar da ya faɗa barazana ce za ta sa su ce to mun tuba, mun tuba, Musa a sake, a sake, ba mu yadda ba. Sai suka ce inna ila rabbina munqalibuna. Idza fa'alta haza gayatu haza an namuta. In ka aikata wannan azaba, gayar azabar mu mutu. Wa nahnu iza mitna narji'u ila Allah tabaraka wa ta'ala. Ƙarshen azabar mutuwa, to in mun mutu za mu koma ne wurin Allah tabaraka wa ta'ala, zai sakanta mana da gidan rahama sai aljanna. Wa ma tanqimu.
وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين.
وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. To, da Fir'auna ya gama barazana da cika baki na cewa zai azabtar da su, ba su tsorata ba, sai suka ce wa ma tanqimu minna, me muka yi maka da za ka azabtar da mu? Me muka yi maka da za ka yanke mana hannaye da ƙafafuwa? Tunkiru minna, ba wani abu ba ne, kana ƙinmu ne kawai ba dan wani abu ba, illa anamanna bi ayati rabbina, sai kawai dan mun yi imani da ayoyin Ubangijinmu lamma ja'atna, lokacin da ayoyin suka zo mana. Saboda haka faqadi ma anta qad, duk hukuncin da kaga dama kai, ba wata matsala. Rabbana, ya Ubangijinmu, afrik alaina, ai sabba ko subba alaina, ya Ubangiji ka zubo mana sabran haƙuri. Ya Ubangiji ka zubo mana haƙuri a cikin zuciyoyinmu inda fi'il mayu iduna bihi, a lokacin da Fir'auna zai aikata mana abin da ya alƙawari. Sanda yake yanke mana hannu, Allah ka sa mana haƙuri. Sanda yake yanke mana ƙafafuwa, Allah ka sa mana haƙuri. Sa'ad da yake tsire jukkunanmu a jikin icen dabino, Allah muna roƙo ka zuba mana haƙuri a cikin zuciya, kar mu razana, kar mu juya maka baya. Liyalla narji'u kuffaran, Allah ka zuba mana haƙuri a zuciya dan kar wahala ta sa mu juya mu koma kafirci. Wannan shi ake kira afiya, al'afiya. Bala'i kowane iri ya same ka amma baka juya wa Allah baya ba, wannan ka samu lafiyar zuciya kenan.
Wata waffana musulmina, Allah in ka tashi karɓar rayukanmu ka karɓe mu muna musulmi masu miƙawa Ubangiji wuya. Haula'i, kaga waɗannan matsafa da bokaye, sajadu lillahi, duk sun imani sun sunkuya wa Allah. Fajuzibu, sai aka fusge su daga yin sujada kawai sai suka yi jazaba. Tun ba su ja zikiri ƙwaya ɗaya ba sun yi jazaba ila hadratillahi tabaraka wa ta'ala, ya zuwa fadar Allah mai girma da ɗaukaka. Ma rafa ru'usahum minas sujudi, tun ba su ɗago kansu daga sujada da suka yi wa Allah ba, illa wa kulluhum fanin fil haqqi tabaraka wa ta'ala, sai face kowannensu majzubi fani. Daga yin sujada suka yi jazaba suka yi fana'i. Faja'a tahdidun, sai ga barazana ta zo daga Fir'auna. To wannan barazana tahdidi da Fir'auna yayi sai ta zamanto a kunnensu ka darbin fi hadidin baridin, kamar makeri ne ke dukan ɗanyen ƙarfe mai sanyi, ƙarfen da ba a sa shi a wuta ya yi ja ba, wai za a mai da shi takobi. Ka san dai akwai wahala ko? Makeri zai yi adda ko barandami ko gariyo ko takobi, amma kuma ba a gasa ƙarfen ba da sanyin shi, amma wai yake so ya dake shi da guduma. Wato ma'ana magana banza Fir'auna yake, abinda ba zai yiwu ba shi Fir'auna yake magana. Shi abinda yake so su dawo addinin bautar shi. Ma alimtu lakum min ilahin gairi, suka ce su ba za su dawo ba. Dan me? Sun riga sun yi fana'i, sun yi jazaba. Dama malam yafnal abdu ma wahadallah. Duk ƙoƙarin mutum bai fana'i ba, ƙarya yake ce ya kaɗaita Allah, sai dai in ya karanta Allah. Karanta Allah daban, ƙarewa cikin Allah daban. Malam yafnal abdu ma wahadallah, matuƙar bawa bai ƙare a cikin zatin Allah ba, ba zai iya kaɗaita shi ba. Sai dai ya san tauhidin alwujudu wal qidamu wal baqa'u da sauransu. To a nan za mu gano cewa zagin mutane a lokacin da suke saɓan Allah bai dace da mumini ba. Kaga waɗannan matsafa ne fa, bokanci suke yi, kulumboto, siddabaru, wankin ido, rufa ido, yama-yama, shine aikinsu, tsafi. To amma ka gani a cikin wasu 'yan mintuna babu yawa Allah ta'ala ya tubar da su duka 600 sun musulunta sun bi shi. To a nan ne aka hana mu zagin mutanen da suke sabo, har ma su ba suna cewa wai fakan min khusus takharuju min al-lusus, fakam min khusus takharuju min al-lusus. Keɓantattun waliyai ƙwaya nawa aka yi waɗanda suka fito daga cikin gungun ɓarayi? Fakan min khusus takharuju min al-lusus, manyan waliyai keɓantattu guda nawa aka yi waɗanda suka fito daga cikin gungun ɓarayi? Ko ba mu san kowa ba sai Zu'unun, ai ya isa. Himmatun raddatul guwati ila Rahman hatta tahat ila Zu'unun. Saboda haka mu kama bakin mu, kowa ya ta kanshi. Kar mu dinga zagin mutane ko suna saban Allah ko suna wani laifi, kai dai kai ta kanka, ka tsira da imaninka ka koma ga Allah. Amma zagin mutane ba aikin mu ba ne, ba ruwan mu. Kaga yanzu gashi lokaci guda sun musulunta, kuma musulunci mai ƙarfi irin na majazubai. Ka san imanin majazubi daban ne fa. Shi abin da yasa ake so a yi jazaba, ita jazaba tana koran munafunci a zuciya. Fana'i kuma yana kore shirka a cikin zuciya, shine riya. Mutum ya fana'i ba zai riya ba. Yanzu kaga ba dan jazba da fana'i ba da Fir'auna ya ce zan yayyanke hannayenku, law qadda anna aydiyakum wa arjulakum min kilafin summa la usallibannakum ajma'in.
Da sai su ce a to ranka ya daɗe, mun tuba, dama gwada ka muke yi, ai wasa muke kai, Musa kama gaban ko. To amma da yake imani ne na majazubai kuma ƙararru, sai suka ce wallahi babu abin da ya dame mu, wannan duk zancen da kake, mu dai amanna bi rabbil alamin, rabbi Musa wa Harun. Duk abin da zaka yi kai, duk abin da zaka yi kai, mun gano ka. Wa ma tanqimu minna illa an amanna bi ayati rabbina lamma ja'atna, rabbana afriq alaina sabran wa tawaffana muslimin. Kawai wannan duka abin da kake yi kana yi ne dan barazana. Faja'a tahdidu fir'auna ka darbin fi hadidin baridin. Qala, daga nan sai fir'auna ya ce naktulukum, sai mun kashe ku. Alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Wai ba ku san cewa ni ne sarkin Misra ba? Wannan ƙoraman kogin Nil ɗin nan ta ƙarƙashi na ke gudana. Saboda haka naktulukum. Qalu, da suka ji ya ce zai kashe su, sai suka ce iza qataltana ma yakunu. To in ka kashe mu sai me? Da Allah in ba majazubi ba wa zai faɗi wannan? In ka kashe mu sai me? Sai Fir'auna ya shiru, ran shi ya ɓaci, bai taɓa ganin an mai rashin kunya irin wannan, tsaurin ido irin wannan a gaban shi, shi da yake yanka jarirai ma ba manya ba saboda rashin imani, amma ga ƙatti suna masa rashin kunya. To da suka ga yayi shiru ya kasa magana, sai suka ce masa narji'u ila Allah tabaraka wa ta'ala. In ka kashe mu, in baka san inda za mu je ba, wurin ubangijin sammai da ƙasai da kai da mutanenka wanda ya halicce ku, wurin shi za mu. Kuma muna zuwa za mu gaya mai abin da kai, kamun ka zo kai ma ka ci ubanka. Allah kuwa. To Fir'auna ya shiru yana ta mazurai, rai ya ɓaci. Wa qala al mala'u yadhakuna alayhi, da suka ga Fir'auna ya shiru ya kasa magana, sai suka bushe da dariya, ana ta kallon shi ana dariya, ana ta dariya fa. Yadhakuna alaihi. Waɗannan su ne mutanen da inaya ta gabace su. Akwai mutanen da inaya ta gabace su, sabo baya cutar su. Shine zaka ji su ba suna cewa man sabaqat lahul inayatu la tadurruhul jinayatu. Man sabaqat lahul inaya la tadurruhul jinaya. Duk mutumin da inayar Allah ta gabace shi, saban Allah ba zai cuce shi ba. To amma wannan ba zai sa ko mutum ya je jefa kansa cikin saban Allah bai ce ai mu inaya ta gabace mu. Ba mamaki shakawa ce ta gabace. Domin man sabaqat lahu shaqawatu la tanfa'uhul ibadatu. Wanda tsinuwa da tsiyacewar Allah ta gabace shi, ibada kuma ba za ta amfane shi. Kaji inda abin yake. In kana so ka gane inaya ta gabace ka, shine ka tuba bayan saban Allah. Idan kana so ka gane tsinuwa ta gabace ka, shine ka koma saban Allah bayan ka tuba. Waɗannan mutane inayar Allah ta gabace su. To da suka ga sun gaggaya wa Fir'auna magana, ya yi shiru, ya yi mukus, ya kasa magana, sai suka kama yi masa dariya, suna dariya, suna masa shewa. Wa qala al mala'u.
وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض، أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك؟ قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون.
وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك؟ قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون. To da manyan fada, hakimai da dagatai da ministoci na majalisar Fir'auna suka ga mai martaba sarki duk da muguntar shi yau Ga waɗansu suna gasa masa magana, kuma an gama maganan suna masa dariya, ana masa shewa, ya yi shiru, sai kawai suka sa baki a cikin magana. Manyan fada 'yan majalisa sai suka ce, min ƙaumi fir'auna, daga cikin wato mutanen fir'auna, 'yan majalisarsa suka ce masa, atazaru Musa, yanzu ranka ya daɗe sai ka ƙyale yaron nan Musa wa ƙaumahu, da shi da mutanensa, liyufsidu fil ardi, su tafi dan su ɓata ƙasa. Kaji ba wai Musa ne zai ɓata ƙasa ba fir'auna ba. Yanzu sai ka ƙyale Musa da shi da jama'arsa su tafi dan su ɓata ƙasa. Lamma waƙa haza, wato lokacin da abin da ya faru ya faru, taraha fir'auna, sai jikin fir'auna ya mutu, gwiwarsa ta yi sanyi, wadda ufa amruhu, lamarinsa kuma ya rauni, wajalasa fi baiti, sai koma gida ya zauna ya daina fitowa. Tunda aka yi gasa, Annabi Musa ya cinye gasa, sannan bokaye 600 matsafa suka musulunta a hannun Annabi Musa alayhi salam. To sai fir'auna ya kasa magana, aka tashi sai da aka rirriƙe shi, gwiwa ta yi sanyi. Tun da ya je gida bai ƙara fitowa ba, ya zauna yi shiru a gida. Lam yaf'al shay'an, bai iya aikata komai ba. Lam ya'mur fi sha'ani Musa bi shay'in, bai umarni a cikin sha'anin Annabi Musa da wani abu, bai ce a kama shi ba, bai ce a ɗaure shi ba, bai ce a sa mai takunkumi ba, bai ce a kashe mabiyansa ba. Fa baqiyan nasu yu'linuna wala'ahum li Musa, sai mutane suka yi saura, suka wanzu suna ta bayyanar da soyayyarsu ga Annabi Musa alaihi salam. Dama Fir'auna ake tsoro, to tunda aka ga an tashi Annabi Musa ya yi nasara, Fir'auna bai ce komai ba, kuma ya je gida ya daina fitowa, sai aka yi ta musulunta kawai. Ana ta musulunta a hannun Annabi Musa, wa yuminuna bihi, ana suna ta yin imani da shi, wa yutabi'unahu, suna ta yi masa biyayya, hatta ijtama'a mala'un min qaumi fir'auna yalumunahu, har sai da 'yan majalisar fir'auna suka taru suka yi mitin, suka je gida suka samu mai martaba sarki, suka dinga zargin shi, habaran kai daɗe, ai irin wannan bai dace da ku ba, atazaru Musa tatrukuhu wa qaumahu liyufsidu fil ardi bid-da'wati ila mukalafatika. Habaran kai daɗe, yanzu shikenan sai ka kare, sai ka ƙyale Musa. Musan nan fa tun ba yau ba mun lura da shi, ba ruwansa da bautar ka fa, baya bauta maka, baya bautawa allolinka, dodanninka. Wato Fir'auna ya sa an sassaka masa gumaka da yawa, ƙanana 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 ƙanana, sai ya ɗebi wasu jama'a sai ya ce ku bauta. Dama zai samu wani babba daga cikin 'yan majalisa sai ya ba shi gumaka, sai ya ce to ga allolinku, a su za ku riƙa bautawa. Sai ya kira jama'a sai ya ce to wannan shine Allahnku, waɗannan su ne allolinku in kun je gida, amma in an zo majalisa ga Allahnku nan, to in kun taru baki ɗaya kuma ni ne Allahnku babba. Saboda tsabar shakiyanci, inni ana rabbukum al'ala ni kuma. To haka yake yi, sai ya zamanto su 'yan majalisa da suka zo gulma sai suka ce ai ranka ya daɗe, tuntuni dama mun lura baya bauta maka tuntuni, sannan baya bauta wa dodanninka, baya bautawa dodanninka. Saboda haka ranka ya daɗe, yanzu ka ƙyale shi da shi da jama'arsa, liyufsidu fil ardi bidda awati ila mukalafatika, ka ƙyale su su ɓata ƙasa suna kira zuwa saba maka, waye zaraka su rabu da kai wa alihataka da kai da dodanninka. Taraku alihatika, tarakuka sun bar ka farko, wa alihatika sannan na biyu sun bar dodanninka ba sa bauta musu. Kana fir'aunu sana'a asnaman sigaran ya abudunaha, fir'aunu ya sassaka gumaka ƙanana ƙanana yana bauta musu. Wa ƙala, da ya gama kuma sai ce ana rabbukumul a'la, ni kuma ni ne Allahnku babba. Ƙala sanaktulu. Shikenan da fir'auna ya ji maganan da ministoci suke faɗi, ‘yan majalisu, Cewa in ka bar Musa fa zai hure kunnen mutane sai an daina bauta maka. Kuma mun gano cewa manufan Musa irin azabar da kai wa banu Isra'ila yana so zai rama akan Kibdawa. Sai hankalin Fir'auna ya dawo jikin shi, sai ji wani ƙarfi kuma ya zo. Sai ce haka ne? Aka ce ƙwarai kuwa, baka lura ba ranka ya daɗe, ai haka ne mana. Ƙala sai ce sana qatulu abna'ahum, zan dawo matsayina na da, sun manta ne, sun manta lokacin da nake yanka yaransu, saboda haka yanzu ma zan dawo karo na biyu, sanaqtulu abna'ahum almauludina, zan dinga yanka 'ya'yansu jarirai, wa nastahi nastafqi nisa'ahum, zan dinga ƙyale 'ya'yansu mata, nastahi nisa'ahum, zan ƙyale 'ya'yansu mata in raya su kafi ilina bihim min qablu, kamar yadda muke yi tun kafin a haifi Musa. Sun manta ne ba su san mu ba, wa inna fawqahum qahiruna, ai mu sarakuna ne, kuma mu shugabanni ne, sannan mu alloli ne, mu ne manyan dodanni, saboda haka mu masu iko ne a kansu. Kana Fir'aunu, wato abin da ya faru tun kafin a haifi Annabi Musa alayhi salatu wassalam, shi Fir'auna ya yi mafarki, wata wuta ta fito daga cikin gidajen Banu Isra'ila. Dan Banu Isra'ila sun zamanto Misrawa tun zamanin Annabi Yusuf. Fir'aunan wannan zamanin ya ba wa Annabi Yusuf gari, ana kiran garin Jasana, ya ce ka gayyato iyayenka da danginka da ƙabilarka, ga gari nan na baka, ka zo ka zuba su, ka ba su mulki, ka ba su sarautu, su ma su zama 'yan ƙasa masu 'yanci. Tun daga nan Annabi Yusuf ya kawo su, to shine suke ta rayuwa a wurin. Annabi Yusuf ya aika, shine yake cewa watuni bi ahlikum ajma'in, ku zo da iyalanku da dangi baki ɗaya. To wannan Fir'aunan an haife shi Banu Isra'ila sun shekara kusan 450 a Misra ma. Kawai da aka haife shi ya girme ya zama sarki, sai ce ai ba zai yiwu ba, haka kawai baƙo ya zo ya zama sarki, duk bayi ne. Ya ƙwace sarautun kawai ya mai da su bayi. Ya ce duk wani kibɗi ya daina yin aikin ƙarfi daga yau, ko haƙar rijiya a daina, masai a daina tonan masai, Banu Isra'ila Yahuda su za su gini, su suke yi, duk wani aikin wahala su suke yi. To abin da ya sa yi wannan wuta ya gani ta fito daga cikin gidajen Banu Isra'ila, wa haraqat qasrahu, ta ƙona benen shi, ta ƙona gidan shi da fada da kuma bene, hatta sayyaratu kala shay'a, har sai da wutan nan ta maida fada Fir'auna kamar ba a taɓa yin ta ba. Fasa alal kahanata wal munajjimin, sai ya tambayi bokaye da wato masana ilimin taurari, ya tara su bokaye da 'yan tsubbu na lokacin, ya tambaye su menene fassarar wannan mafarki. Ƙalu, sai suka ce lahu da shi, inna mauludan yuladu min bani Isra'ila yakunu sababan li zihabin mulkika. Akwai wani jariri ne za a haifa a cikin Yahudawa Banu Isra'il, wannan yaro shine zai zama dalilin tafiyar da mulkinka. Mai so ya ga wannan ya duba Qisasul Anbiya'i shafi na 97, ko kuma Tafsirul Qurtubi juz'i na 1 shafi na 386, zai ga wannan kissar a ciki. Wannan shine dalilin da yasa Fir'auna ya dinga yanka jarirai. Fasara yazbahu kulla mauludun zakarin, sai ya zamanto yana yanka duk wani jariri da aka haifa namiji, hatta zabaha 90,000 walidin, sai da ya yanka jarirai 90,000. Jariri fa 90,000 shine 90,000 ko? Jarirai 90,000 Fir'auna ya yanka. Bayan jarirai kuma wazabaha 20,000 sabiyin, bayan ya riga ya mafarkin an riga an haifi wasu sun dan fara tasawa, Sai ce har kuma duk a kawo su, waɗanda suka ɗan girman nan su ma duk a kawo su, wataƙila a cikinsu ne. Su kuma ya yanka 20,000, kaga 110,000 kenan. Yara 110,000 Fir'auna ya yanka kafin a haifi Musa, wanda zai kashe shi, wanda zai halakar da shi ɗin. Waza ba 20,000 sabiyin wujidu qabla hadhihi ru'ya, ya yanka yara ƙanana 20,000 waɗanda aka haife su kafin wannan mafarki. Fa'adu wallahi, kaga maƙiyin Allah, sa'afi ɗalabi Musa, ya tafi cikin jarirai da yara a cikin neman annabi Musa, hatta qatala bi sababi Musa 110,000 gulam. A wurin neman Musa sai da ya yanka yara ɗai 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 har 110,000. Allah ya ce ka gama yankawa, Musan da kake nema kuma a gidanka zan sa ya girma, in ga yadda za ka yi. Shi Allah saɓanin hankali ne. Idan kana so ka ɓoye abu mai tsada cikin gida, za ka shiga cikin ɗaki, uwar ɗaki, ka ɗauko akwati na ƙasa ka saka abin ka ɓoye, ka ɗauko wani akwatin ka ɗora a kansa, ka ɗauko wani ka ɗora a kan wannan, sannan ka sa mukulli ka kulle ɗakin, sannan ka dawo ka kulle ƙofar falo. Ka ɓoye wani abu da kake ganin darajarsa kenan. Amma shi Allah in yana so ya ɓoye wani abu mai daraja, sai ya aje shi a kan titi, sai a yi ta tsallake shi saboda ya gwada iko. Abin da ke da tsada sai Allah ya aje shi a kan titi, kowa ya zo ya wuce, wani ma ya bol da shi, wani ma ya tsallake shi, wani ma ya taka ya wuce abin shi. Amma wata ajiya ce mai tsada kuma Allah ya bata nan. Idan aka lura da abin da ya gaya mahaifiyar Annabi Musa, ce mata yayi fa awhayna ila ummi Musa anardihi fa iza kifti alaihi fa alqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin. Ki shayar da ɗanki, ki kwantar da hankalinki, ba wani matsala, ki shayar da ɗanki. Amma idan kina jin tsoro, ki sa shi a akwati, ki sake shi a kogin Nil, za mu dawo miki da ɗanki. Da ta sa CID abu wannan akwati, kawai sai ga akwati ya zo gidan Fir'auna, ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To amma da yake Allah ne, sai da ya gwada allantakan ƙarshe, ita ce ta zo ta ɗauke shi, ta mai da shi gida, ta dinga shayar da shi a matsayin mai shayarwa, za a biya ta. Sannan kuma ya girma ɗin, Fir'auna bai iya komai ba, kuma Allah tabaraka ta'ala ya bashi annabta ɗin. To shine fa Fir'auna ya ce to za mu dawo gidan jiya. Fasara yazbahu kulla mauludin zakarin hatta zaba 90,000 walidin wa zaba 20,000 sabiyin wujidu qabla hadhihi ru'ya fa adu wallahi sa'afi dalabi Musa hatta qatala bi sababi Musa 110,000 gulam. Mai so ya ga wannan ya duba tafsirin Ruhul Bayan. A ciki ya ce ƙila inna fir'auna qatala fi dalabi Musa 12,000 sabiyin wa 90,000 walidin. Ruhul Bayan, juz'i na 1, shafi na 129. Fa aballahu, sai Allah ya ƙi, illa an yi atiya Musa, kai ta yanka jarirai, dole dai sai Musa ya zo. Wai tarabba ala firashihi, kuma sai Musa ya girma akan shimfiɗarsa, fi baitihi, a cikin gidansa, wa fi nafaqatihi, tuwo da ruwa na gidan zai ci, kama sayati, kamar yadda da sannu zai zo. Falamma kabura Musa, lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya girma, wa ba'asahu Allahu rasulan, Allah ta'ala ya aiko shi manzo, wa waqa'at qissatu Musa ma'a saharati, sannan kissar Annabi Musa ta afku tare da bokaye matsafa. Wa amana saharatu, bokaye suka yi imani, wa amana kasirun min bani Isra'ila wal qibdi, tili da yawa daga banu Isra'ila da kuma kibdawa suka yi imani. Haddadahum, sai Fir'auna ya kama yi musu barazana, annahu sayarji'u ila halatihi al-ula. To na yi sanyi, shi yasa kuke wannan, zan dawo kan halina na farko da kuka sani, bi zabil abna'i, in ci gaba da yanka yara ƙanana, wastibqa'in nisa'i, in ci gaba da wanzar da mata. Wata kabbara Fir'auna ya girman kai, yana cika baki, yake cewa wa inna fawqahum qahirun, ai mu masu rinjaye ne akan Banu Isra'il, akan Musa da mutanensa. Qadiruna, muna da iko, ala fi'li zalika, a bisa mu aikata yadda muke so. Fashaka Banu Isra'ila ila Musa, sai Banu Isra'ila suka kawo kuka zuwa ga Annabi Musa alayhi salam aidan kuma. Qala Musa.
قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين.
قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. To a Banu Isra'ila suka zo suka ce, ya annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi Musa kenan, ka ji abin da mai martaba sarki ke faɗi kuwa? Ya ce me yake faɗi? Ya ce wallahi zai dawo ɗabi'arsa ta da, zai dinga yanka 'ya'yanmu ƙanana jarirai, zai dinga ƙyale matanmu da ransu, kuma wannan abu ne mai sauƙi a cikin irin halayensa. Saboda haka shine muka zo mu gaya maka ya kai Musa domin ka ɗauki mataki. Ƙala Musa, daga nan sai Annabi Musa alaihi salatu wasalam sai ya ce liƙaumi da jama'arsa, ista'inu billahi, kar ku damu da maganganun Fir'auna, ku dai ku nemi taimakon Allah, wasbiru, kuma ku yi haƙuri, ala azamu, absa cutarsu da za su riƙa ɗanɗana muku. Innal arda, ku sani cewa ƙasa, lillahi, ta Allah ce, yurisuha, yana gadar da ita ne, yudiha, yana ba da ita, man ya sha'u, ga wanda iso iga dama. In ya ga dama ya ba kafiri, in ya ga dama ya ba musulmi, in ya ga dama ya ba munafiki, in ya ga dama ya ba mumini, in ya ga dama ya ba ɗa'i'i, in ya ga dama ya ba asi, in ya ga dama ya ba mai girman kai, in ya ga dama ya ba mai ƙanƙan da kai, in ya ga dama ya ba mai adalci, in ya ga dama ya ba azzalimi. Amma a ƙarshe duniya baki ɗaya za ta zama ta bayin Allah. Walaƙad katabna fi zaburi min ba'di zikri anna larda yurisuha ibadiyas salihun. Saboda haka ƙarshe salihai ne za su gaje ƙasa, amma a yanzu kar ku damu, innal arda lillahi, ƙasa ta Allah ce, yurisuha man yasha'u, yana bayar da ita ga wanda ya ga dama, min ibadi, daga cikin bayinsa. Amma ina muku bishara, ya ce albishirinku, suka ce goro, ya ce wal aqibatu lil muttaqina, kyakkyawan ƙarshe, wato al aqibatul mahmuda lil muttaqina, tana ga masu tsoron Allah, wato muttaqina Allah, masu tsoron Allah. Qalu uzina min qablu. To yan uwa, lokaci ya kai, za mu dakata a nan, sai Allah ya kai mu za mu dora daga inda muka tsaya. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainal muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya rabbu, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد, بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد, صل وسلم على خير الورى جدد محمد آل أسابي سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muna da manyan baki da suka shigo, akwai Saidi Ismail daga Cote d'Ivoire da kuma ɗan uwan tafiyarsa, sannan kuma akwai shugabanmu Saidi Musa ɗan Maulana Sautul Islam wa Lisanul Faida a Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda shi za mu maida abin magana ya mana addu'a.